KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin sa su tabbata ga annabinsa, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau 2 ga watan Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma shine a ƙirgin lissafi na miladiyar Annabi Isa alaihi salam, shi ma yau 2 ga watan 3 shekara 2025, wanda a daidai wannan lokaci, a wannan yammaci mai albarka, a wannan unguwa ta Aliyu Kwatas mai albarka, a sannan a wannan masallaci mai albarka, wato masallacin Larix, Larix Central Mosque, Aliyu Kwatas. Wannan masallaci, kayan ci gaba ya ce ku ce can da cewa misa aka sami Larix, sai da muka kai kawo muka kira wanda asalin wanda ya gina masallacin saboda Allah, ya ce wallahi sunan mahaifiyarsa ne Raliya sunanta, ma'ana Raliya sunanta, sai aka yi abin ga slashin ɗin sunansa aka mai da shi Larix, shi ne asalin sunan. To a wannan masallaci mai albarka za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekarar na faɗa, wato a hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, sai kuma miladi Annabi Isa alaihi salam, shi kuma 2 ga watan 3, shi ma 2025. So kamar da aka sani, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya yarda ya amince mana cikin rahamarsa da luɗufinsa muka rayu muka kawo wannan wata mai albarka, wannan wata mai alhorma, wanda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna fata, suna bege tun cikin Rajab: Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah ka isar da mu Ramadan, ya Allah ka kai mu watan Ramadan. Jama'a, ba dan kuru ba sai don sanin falala da muhimmancin watan. Bisa ga haka, kafin mu fara karatu, ina so in janyo hankalinmu abin da ya shafi wannan wata. Wannan wata wata ne mai albarka, wata ne mai alhurma. Bayanai sun gabata abin da ya shafi falalarsa, illa ina son ƙara janyo hankalinmu mu kiyaye wasu abubuwa wayanda ta yi ka samu falala, amma da yake shedan shedan ne, a ya mantar da kai kuma hanyoyin da wannan falala, kuma ya biyo maka ta wata hanya ta wannan falala, wadda wannan falala za ta tahiyarta kai asara ga banza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash." Da yawa mai azumin da bai da wani abu na lada a azuminsa, babu wani abu da zai samu sai dai yunwa da kishirwa na banza. Me ya janyo haka?
Duk wannan falala ta cewa za a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, ba za a buɗe ko guda ba, za a kulle ƙofofin wuta gaba ɗaya, ba za a buɗe ko guda ba, har sai watan ya ƙare, tun daga ko daren farkon Ramadana, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka za ka samu mutane sun yi wasa da wannan damar wajen cin naman mutane. Sai a ɗauka azumi, abin da azumi shine kame baki daga barin cin abinci kawai da shan abin sha, ciki shi ma daga barin sa mai abinci ko abin sha ko saduwa da iyali. Sai a ɗauka shi kenan shi ne azumi, daga fitowar rana zuwa ba daga kullu alfijiri zuwa faɗuwar rana. Ba shi kaɗai ba ne abin da ake kira azumi. Duk wani abin da asabon Allah, to wajibi ne ga kowane ɗan adam musulmi ya nisance shi, saboda ya tsira da illinsa da illin azuminsa da mutuncinsa da mutuncin azuminsa. Domin da yawa za a ga mutum yana azumi, amma an kafa majalisi wanda za a janyo wannan a zaga, a janyo wancan a zaga, a yi ta musu, a yi ta maganganun ba su da amfani. Wanda shi kuma abin da aka so cikin wannan azumi shine alkalimatu tayyibat wal a'malu salihat. Kakka da ka kara alkalimatu tayyibat wal a'mal salihat, daidai da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan a yi kuma don Allah da ikhlasi. To in sai mun kiyaye dangane da wannan. Abu na biyu shine sai mun matsa da addu'o'i. Allah ya kawo kaka mausimi na amsa addu'a. To muna da buƙata ta addu'a, kowanne ne yana da buƙata tashi ta kanshi, ta ƙashin kanshi. Allahumma kai da iyayenka da 'ya'yanka da iyalanka, wannan ita ce addu'a taka ta musamman. Sai kuma addu'a shamila, ita ce sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya, wanda suka raye da wanda suka fi buƙata addu'a su ne mamata. Wajibinmu ne, akwai amana tsakaninmu wa junanmu cewa mu riƙa wa junanmu addu'a bayan Allah. Kuma addu'a kakka ɗauka sai malam wani ne zai min addu'a, sai wani zai addu'a, sai wani. A'a, duk wanda ya addu'a da kyakkyawan niyya ya cika sharuɗa, Allah zai karɓa. Da kuma gashi an kawo wani malami yana cewa a Ramadana akwai lokuta guda 90 wanda in kai addu'a Allah ba zai maida ba, zai karɓa. Ko lokuta guda 90. Ya kawo maganan lokacin shan ruwa da lokacin sahur da kuma lokacin da kake ɗauke da azumi. A kwana 30, uku uku uku, ko addu'ar safe, addu'ar rana, addu'ar dare, kwana 30 30 sau uku nawa kenan? Shi ne yake nufi. So ala kulli halin, lokacin amsa addu'a na azumi ya wuce. Kowane lokaci Allah yana karɓa addu'a, kowane lokaci, tunda an kulle ƙofofin wuta, an buɗe ƙofofin aljanna. To mu yi iya ƙoƙarin mu, mu wa kanmu, mu wa iyalanmu, mu wa iyayenmu, mu wa al'ummar musulmi. Sannan ƙasarmu tana da buƙatar addu'a, ƙasarmu tana da buƙatar addu'a, jihar mu na da buƙatar addu'a, garuruwan mu na da buƙatar addu'a, cikin gidajen mu na da buƙatar addu'a. Don Allah jama'a, kan mu manta a wannan shi nake mana wasiya, mu taimaka mu sashen. In ba ka da abin da za ka ba mutum, kana iya ce mai, kana iya mishi addu'a. Saboda wancan hadisi da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sana'a lakum al-ma'rufa fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu bil khair." Duk wanda ya muku abin kirki, to kuma yi addu'a. In ba ku da abin addu'a, ku rama mishi. In ba ku da abin rama, ku yi addu'a ta alheri. Saboda haka kan mu manta ƙasanmu, jihanmu, shugabanninmu, malamanmu, wanda duk Allah ya sa yana da falala a kanka, to ka yi mai addu'a. Allah ya sa mu dace. A bara mun kwana a kusan farko farkon Suratul Baqara. So amma kasancewa muna tafsirin sati sati gwargwadon yadda yake samuwa, sai gashi muna cikin Suratu Ala Imrana. Za mu tashi a aya ta 92.
Kamar na ce, daga wannan masallaci na Larix mai albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muna jagora. Malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Na'am, Allah ta'ala ya ba mu labari idan mun dubi ayoyin baya. Allah yake cewa innal ladina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala minhum, lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Sai sake cewa innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ard dhahaban walau iftada bih ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirin. Allah ya ce lallai wanda na kafirta suka mutu kuma suna cikin kafirci, to ba za a karɓi fansa gare su ba. Ɗayan su ko da yaro ya ba da fansa a cikin ƙasa da zinari, ma'ana ya cika duniya da zinari, ya ce ya ba Allah fansa, ba za a karɓa ba. Kuma Allah ce su ne suke da azaba mai raɗaɗi, kuma ba su da mai ceton su, ba su da mai taimakon su akan wannan. To tun Allah ya ba mu labari akan wanda ba a karɓa, ya yi bayani abin da ya shafi kafirai, to sai Allah ya dawo ijiyo da faifai na magana abin da ya shafi mu'mini. Sai ya ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun aljanna ba, ko ba za ku taɓa dacewa ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so na dukiyoyin, sannan ku samu ne yarda Allah, ku samu aljanna. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar, kowane irin abu ne, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah masani ne dangane da wannan abin da kuka ciyar. Domin dawo cewa ba za a samu albirra ba, menene albir? Malamai suka ce, wasu malamai suka ce albirra aljanna. Aljanna ita ce me a albir. Ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi so na dukiya. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi anan al'iman, ba za ku taɓa samun cikakken imani ba sai kun ciyar daga abin da kuka so da dukiya. Wasu malamai suka ce abin da aka nufi ayyuka na gari, ba za ku taɓa dacewa da ayyuka na gari ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. To da yake sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su idan Allah tabaraka wa ta'ala ya bada umarni ko manzon Allah ya bada umarni ko ya yi kira, sukan karɓa wannan kira, sukan karɓi wannan umarni ba wata wata kai tsaye. Sai aka samu Abu Talha ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan ya saurari wannan aya, ya ce ya manzon Allah, ni ina ganin cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana kiran mu ne mu ciyar da dukiyoyinmu da muka fi so inda har muna son aljanna. Ya manzon Allah, yana shaida maka gona ta ga ta nan, Bairaha ko Biraha duk ɗaya ne, sunan gonar kenan. Na sanya ta, na ba da ita don Allah, na sa ta hannunka ya Rasulullahi, duk yadda ka ga dama ka yi da ita don Allah, na sadakar da ita don Allah. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa bakh bakh bakh, madalla madalla madalla, ma'ana madalla da wannan kyautayi, madalla da wannan sadaka. Sai ce amma ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina baka umarni ka je ka samu yan uwanka na jini da yan uwanka banu ammika wa aqaribika, ka rarraba gonan nan gare su. Ma ke gona ce ta dabino. Saboda haka ya ce ka je ka raba wannan gonar gare su. Wannan shine. Aka ce Abdullahi bin Umar yana da wata baiwa wadda cikin dukiyarsa ya fi son wannan baiwa. Sai zo ce ya ba da ita don Allah, ya yanta ta, daga yau ya yanta ta. Ya ce da Ina iya komawa ga abin da ya yi kyauta in nan kyauta yi da shi in karɓa, da na aure ta. Ya ce amma sai na aurar da ita ga almajirina Nafi'u. Abdullahi bin Umara almajirinsa Nafi'u ne, Nafi'u kuma Imam Malik almajirinsa. Saboda haka in aka zo aka ce haddasana Malikun an Nafi'in an Ibn Umara an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce silsila zahabiyya a gidan hadisi ko a ilimin hadisi, abin da shahi a mazhaban Malikiya. So saboda haka sai ce ya yanta ta don Allah, kuma ya aurar da ita, ta zama ya, kuma ya aura ma almajiri ne ita. Umar bin Khattab shi ma ya aika a so mai, a zaɓo mai baiwa, a sayo mishi. Aka sayo, ana kawo ta, ya gani ce ta yi. Wannan aya ta sauka, ya ce shi ma ya yanta ta don Allah. So saboda haka kun ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su daga sun ji aya ta sauka ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, kawai bisa fahimta su za su je su yi aiki. Kamar yadda muka karanta jiya ko, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai aka samu sahabi ya samu da baibayi igiya guda biyu, wasu ce zare guda biyu, da baki da fari, ya daura wa kawarsa, iya tuwon sauro ya ta ɗiba abincinsa, sai ya leƙa ya ga wanda ya ta fara, wanda ya ta baka, sannan sai da ci abinci. Aka ce ba shi ake nufi, abin da ake nufi hasken alfijiri daga duhun dare shi ake magana. Saboda haka suka ce wannan shi ake ce ma ba za ku samu aljanna ba sai kun yi ciyar daga dukiyoyinku. Ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira wurare daban-daban, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku, kaza da kaza da kaza. Duk inda Allah ya kira sai ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum, jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Ana magana akan cewa saboda wallahi jama'a cewa tana da matsala. Za a mutum ya mallaki abin da zai ciyar amma ba zai iya ciyarwa ba. Dan me? Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan yana yi muku buri na talauci, yana cewa in kun ciyar talaucewa za ku yi. Amma kuma ɓangaren alfasha yana umarnin ku ku yi ta zuba kuɗaɗen ku yi ta alfasha. To saboda haka bayan Allah mu dawo, wannan wata ne na ciyarwa. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kamar dai yanzu wannan tafsirin muke so mu ma mu shi aikace, ma'ana mu ciyar da dukiyoyin mu don Allah. Za a sha ruwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa man aftara sa'ima, duk mutumin da ya ciyar da mai azumi yana da ladan mai azumi kuma yana da ladan azuminsa ba tare da an rage mai azumi ko ko cikin ladansa. Kuma ciyarwar nan kaka ɗauka mai sai abin da shi mai azumin nan, sai kayan ka kaji, kayan kaza, kayan kaza, a'a, duk abin da Allah ya wace maka. A ittaqun nar, injina na Aisha, wala bi shiqqi tamratin, ku kiyaye wuta, ku kare kawunan ku daga wuta ko da tsagin dabino ne. Da ta fara saka dabino aka ce dabino guda na Aisha ta ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ko da tsagin dabino da ba da guda ina da hina. To saboda haka bayan Allah mu ciyar, mu hidda dukiyoyinmu, mu hidda abincin da muke da shi, wanda ba su da mu ciyar da su. Wata ne na ciyarwa, kuma gashi mun karanta a ba a samun aljanna sai an ciyar daga abin da ake so. To sai matsala ko kuma aya ta gaba, mai Allah ya ce.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما
Bani Isra'ila, kowane irin abinci ya kasance halal ne ga Bani Isra'ila, shine Annabi Yaqubu alaihi salam, shine Isra'il. To ƴaƴansa, an gane, su ake cewa Banu Isra'ila, shi shine Isra'ila. Saboda haka Allah ya ce kullu ta'ami, kowane irin abinci, kana hillan li Bani Isra'ila, ya kasance halal ne ga Bani Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da Isra'ilu, Annabi Yaqubu, ya haramta wa karan kansa, min qabli an tunzala at-Taura, tun gabanin a saukar da Attaura. In ka zo karantawa nan akan sauka da haƙu damiri ne, Taura bai zama Taurat. Na sai ce ka ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulullahi, ka ce fa'tu bit taurati, ku zo da Attaura din, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, a karanta ta mu gani in dai har da gaske kuke yi haka abin da kuka faɗa cewa za mu bayani. Faman iftara ala Allah al-kadhiba, duk wanda ya kirkiri ƙarya jingina ga Allah, min ba'di zalika, bayan an yi wannan bayani, kun zo kun karanta Attaura, an fahimci menene gaskiya, fa ulaika humuz zalimuna, wayannan su ne azzalumai. Allah ya ce kul, ka ce ya Rasulullah, sadaqa Allah, Allah ya yi gaskiya, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi milla, addini, aqida irin ta Annabi Ibrahim. Al-hanif shine addinin da ya karkace ma dukkan addinan shirka da bid'a, yayi daidai da addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko, wato addinin tauhidi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a, shine ma'anarsa. So Allah ta'ala ya ce faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika hum adh-dhalimun. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku tabi milla, aqida ta Annabi Ibrahim wadda ta karkace wa addinan shirka da maguzanci, ta daidaita ga aqida ta tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim ha bai zama cikin mushrikai ba. Saboda haka in muka koma wannan aya, kullu ta'ami, malamai suka ce sanadin saukarta Yahudawa na suka zo suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai abincin da Banu Isra'ila ko kuma abincin da Annabi Yaqubu ya haramta ma kansa shine nonon shanu, nonon raƙumma da naman raƙumma. Kuma ba shi ya haramta ma kansa ba, Attaura ce ta haramta mai. Attaura, wai su Banu Isra'ila naman raƙumi da nonon raƙumi su haram na gare su, babansu da su da ma'ana Annabi Yaquba da 'ya'yansa da jikokinsa. Shi ne sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba haka ba ne. Allah ya ce ba haka ba ne. Kullu ta'ami, dukkan abinci, kowane irin abinci, in aka ce ta'am jami na mat'umat, jam'in duk kowane irin abinci, to kullu ta'ami, kowane irin abinci, kana hillan li Bani Isra'ila, ya zama halal ne ga Bani Isra'ila. Babu wani maganar nonon raƙumi ko naman raƙumi, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da Isra'il, wato Annabi Yaqub, ya haramta wa kansa. Sai suka zo suka ce, to in dai kai annabi ne na gaskiya da wahayi kake a bayani, faɗa mana mina na Isra'ila, Annabi Yaquba kakanmu, ya haramta ma kansa, menene ya haramta gare shi? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ya haramta wa kansa ne nonon raƙumi da naman raƙumi. To me ya dalili? Abinda an dalili, ya rashin lahiya ne mai tsanani, aka ce irin jalɗa, ma'ana rashin lahiya na ɗaya ka jijiyoyin ka suna ja, suna hisga, suna ja. Ya nemi magani, ya nemi magani, abu ya zan jidali. Sai roƙi Allah ya ce, ya Allah, idan ka bani lafiya, ya Allah, zan haramta ma kaina abinci mafi daɗi gurina, abinci mafi daɗi da kuma abin sha mafi daɗi gurina. Sai ce kuma abinci mafi daɗi gurina shine naman raƙumi, abin sha kuma shine nonon raƙumi. Saboda haka Allah, in ka bani lafiya, ba zan ƙara cin naman raƙumi ba, ba zan ƙara shan kuma nonon raƙumi ba. Saboda haka sai Allah ya ba shi lafiya. Shi kenan sai cika alƙawari a gurguje. Sai zan baya cin wannan abinci. Shine sai su Banu Isra'ila kuma bayansa babu wahayi, kayan sauka Attaura, kayan wani lokacin, Sai suka ce ai wannan abun Attaura ta san da shi, a Attaura ne aka haramta musu. To dama mafi yawan abubuwan da Allah ya haramta ma Banu Isra'ila, ya haramta musu saboda zalunci ne. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Ko saboda zaluncin su da wuce gona da iri, Allah ya kawo ayoyi da dama ya ce ya haramta musu abubuwa masu daɗi, kamar ne kamar kitse. An gane, ba sa cin kitse sai dai wanda yake cikin jikin abin da me ake cewa jikin hanji wanda a haɗe da nama kamar tozo da abubuwa ne masu daɗi daban-daban. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta musu cin shi don saboda zalunci irin nasu. To shine sai suka yi ƙoƙarin su yi inkarin cewa a'a, ai abin daga Attaura ne tun kafin sauka Attaura ko kuma bayan sauka Attaura. Yawa, bayan sauka Attaura ne hukuncin ya sauka cikin Attaura cewa nonon raƙumi da naman raƙumi haram ne ga Banu Isra'ila. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala za a yi musu ƴan ƙuri, sai ce kul, ka gaya musu, fa'tu bit taurati, ku je ku kawo Attaura mana, fatluha, kuma ku karanta da kanku, in kuntum sadiqina, inda da gaske kuke yi. To kaga wannan shine kai kure ƙaryan maƙaryaci, abinda ka yarda da shi. Kamar musulmi ne kawai sai zo ce shi babu kaza cikin Alƙur'ani, babu maganar sallah cikin Qur'ani. Sai a ce a'a, Yahudi sai ce mai a'a, in dai haka ce haka ne, to a ce a kawo Qur'ani ba a Taura ba, a kawo Qur'ani a karanta in dai da gaske ne. To kaga iyakar kawo hujja, a kawo maka hujja da abin da kai yadda kai imani da shi, an maka iya ƙarshen adalci. Shi yasa aka ce to su zo da wannan Attaura a karanta in dai gaskiya ne cewa kafin Attaura ko kuma bayan sauka Attaura ne wannan hukuncin Allah ya saukar da shi. Saboda haka Allah bai haramta ba Banu Isra'ila, annabi ya kuma ne karan kanshi yawa Allah alwashi. Ko yanzu ba muna yi ba, a ce Allah na yi maka alwashi in na samu 9 credit, matasa kenan, 9 credit, Allah zan maka azumin kwana 10. An gane? Saboda haka sai ka iske me, sai Allah ya bashi 9 credit. Shi ya mutumin maganar azumi sai shi ta wallahi ana zafi, wallahi malam zafi ake yi. Ko an kawo wata kisa cewa abin ga Prof Sani Rijiyar Lemu ya kawo kisa wani bawan Allah Kano, ya ce ya yi alwashi idan Allah ya bashi miliyan 10 ta hanyar tallafin da ake basuwa, ya cika tallafi, ya an bashi miliyan 10 zai azumi wata 3. Wata 3 ne ko? Wallahi ka san ikon Allah, yin sai ga abu na miliyan 10 ya samu cikin kwanakin da ya rubuta. Malam Buhari ya gyara zama. Allah ya kawo ka gane, amma kai kai wani alwashi. To sai zo to wayan da zai yi kuma yana jihar da wani kuɗi ma ya ambata, wani yanki ma zai ba da. To shi ne ya zo wai kuma yanzu ne yake tambayar malam wai to yanzu ya za a yi, ya za a yi? Kaji malam ce shi za ka je kai kawai. So shi aka ce kan ku riƙa yin alwashi, saboda alwashi bai zuwa da alkhairi. Ma'anarsa Allah zai jarrabe ka da wannan abin. In yanzu ka ce Allah, Allah ka bani a mata, Allah, Allah ko wanda muke wada kullum, ka gane, wai kana ganin kamar tun da ka kuɗa ka kuɗa baka samu ba, kila ko ka ce wanda ake wada kullum, sai Allah ya baka fitinanniya kuma ka sakinta, ta gallaza mu iyayenka, ta gallaza mu ƴan uwanka, a ce ka sake ta, ka ce ba a ƙaunarka. To saboda haka alwashi aka yi alwashi mai kyau ne. To shine bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce su zo da ita, in sun zo kuma za a duba a gani babu. Faman iftara ala Allah kadhiba, duk wanda ya kiri ƙarya ya jingina ga Allah, kaga wannan kiran ƙarya ne a jingina ga Allah. Fa ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalimai. Sai Allah ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ne qul sadaqa Allah, kace Allah yayi gaskiya. Ko fattabi'u millata Ibrahim hanifa, mun riga mun fassara, wa ma kana minal mushrikin. To sai kuma magana ta gaba, Allah ya ce
إن أول بيت وضع للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
To har yau dai, kamar da kuka sani, ta wannan sura tana cikin surorin da suka toni asirin Ahlul Kitabi, saboda sun yi ta'addanci da yawa. Duk abin da suka zo suka yi, sai Allah ya toni asirinsu. Sai suka zo da tambaya ta ta'annuti wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a cewa su a gurinsu babu inda ya fi Baitul Maqdis. In ko akwai hujja, to a kawo Baitul Maqdis. Dan me suka ce? Dalilinsu shine wurin makwancin annabawa, makabarta annabawa, mafi yawan annabawa, kuma nan ne wurin Isra'iya, abin ganga mai ake cewa mafi yawan abin ga annabawa da aka saukar nan ne. Sai Allah ta'ala yake cewa, sai aka zo aka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin tambayar Annabi, sai rigima ta haɗa su Yahudu da Musulmi. Su su ce wallahi Baitul Maqdis ko ya fi Makka, ya fi Ka'aba. Masallacin Baitul Maqdis ya fi masallacin Ka'aba. Ana su ko Musulmi su ce a ba gaskiya na ba, bari mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaya, ya Rasulullah, shin haka ne Baitul Maqdis, masallacin Baitul Maqdis ya fi masallacin nan na Ka'aba? Sai Allah ya saukar da aya. An gane, Annabi ce ba gaskiya ba ne. Allah ya saukar da aya. Sai Allah ya ce, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Lallai masallaci na farko, inna awwala bait, lallai ɗaki na farko, wudi'a lin-nasi, wanda aka aje shi ga mutane, litta'abbud, domin ibada, lallazi bi Bakkata, shine dai wannan wanda yake Bakka. Bakka bi ma'ana Makka. Mubarakan, kuma mai albarka ne, wa hudan, kuma shiriya ne, lil alamina, ga talikai. Fihi ayatun bayyinatun, a cikin wannan masallacin kuma akwai ayoyi bayyanannu. Ayatun bayyinatun, sai aka ce me? Maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim ba shi kadai ba ne, amma an ambace shi saboda shi kamar shi fi komi fitowa alama mai wato wadda a fili. Maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu, kuma wanda shiga wannan masallaci, duk wanda ya shiga wannan masallaci, kana amina, ya kasance amintacce ne, ma'ana ko amintar da shi shine. Al-khabaru bi ma'ana al-amru. Labari ake ba su, amma umarni ne ake ba su a cikin labari. Walillahi ala nasi hijjul baiti, lallai Allah ya dora aikin haji hakki ne nashi akan musulmi ko akan mutane, duk wanda Allah ya bashi dama, man istata ilayhi sabila, duk wanda ya samu damar ta je aikin haji. Wa man kafara, duk wanda ya butulce, ya kafirce, ya butulce, iya Allah ya bashi abin, fa inna Allah ganiyyun anil alamin, lallai Allah mawadaci ne dangane da dukkanin al'alam. Ya ce alam, duk wani abu, kullu ma siwa Allah alam, duk wani abu wanda ba Allah ba to abin halitta ne, bawan Allah ne. In mun dawo baya cewa inna awwala baitin, aga akwai gidaje ko Makka ko kafin nan a duniya akwai gidaje, amma ne shi an aje shi ne inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, ai farkon ɗakin da aka aje mutane litta'abbud, domin su riƙa yin ibada, lallazi bi Bakkata, shine wanda a Makka. An ce ma Makka nan Bakka. Suka ce Bakka shine abin da ake nufi shine Ka'aba da masallacin harami, bakin masallacin harami nan da Ka'aba, an ce Bakka su ake nufi. Makka ita kuma ana nufin garin Makka da kewayen harami gaba ɗaya. Shi yasa ana cewa Bakka, ana cewa Makka.
Sannan Bakka suka ce an kira ta Bakka saboda lizdihamin nasi inda tawaf, ko saboda cunkoson mutane wajen tawafi. Ko shi ka buɗe za ga mutane cunkoso, suna ta tawafi, suna ta tawafi, suna ta tawafi, ko ba haka ba? Suka ce saboda haka lallazi Bakkata mubarakan, kuma sai Allah ya samu ne wurin albarka. Ko ƙasar Makka tana da albarka, kowa sanin kowa ne, ba mai musu ma. Ana cewa ƙasa mai tsarki kuma ƙasa mai albarka. Mubarakan, wannan ɗaki na Allah yana da albarka. Allah ya kira shi mai albarka. Wa hudan, kuma shi alƙibla ne. Ya ce hudan shari'a, kan abin da ake nufi alƙibla ne. Duk duniyar musulmi babu alƙibla in ba nan ba. Ko ba ka da inda za ka ba ka yi sallah. Ko mutanen Zuru da ke cewa mutanen Yawuri sallar su wai sai sun zo sun kiliyara sannan ta wuce. Amma dai Makka ta aka dubi da ku da su gaba ɗaya, da mutanen Yawuri da mutanen Zuru, duk dai Makka ake dubi ko? To baka da wani alƙibla da za ka diba ka yi sallah, shine hudan. Kuma alƙibla ce lil alamin, ga mutane gaba ɗaya. Duk da shi Baitul Maqdis ya yi zama watanni 6, ko haka ne, watanni 16. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya hijira ya zama yana sallah yana dibin can, amma daga ƙarshe Allah ya ce a dawo Makka, ko ba haka ba? So sai yake cewa wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim, ayoyi bayyanannu a cikinsa, daga ciki akwai maqam Ibrahim. Ko in kun ji za ku wannan dan abin maqama tsakanin ɗaki da wannan abin, tsakanin ɗaki da wannan muqama, wannan ƴan kwalbar da in kan leƙa za ga alamun sawu bisa dutse, ko wannan sawu wanda dai an sa shi an kare shi ba kuma iya ganin shi yadda ya kamata. To shi ne maqam Ibrahim. Wannan maqam dutse ne Annabi Ibrahima ya hau ya tsaya lokacin da ya ƙara ginin masallaci, ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail. Ya tsaya yana addu'a, "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana kaza, rabbana kaza, rabbana kaza." To nan ne maqam Ibrahim. Wanda in ka yi dawafi ana son ka sa wannan muqama gaba tsakanin shi da Ka'aba ka yi sallah nafila raka'a biyu bayan ka ƙara dawafi na umra ko na aikin haji ko kuma normal dawafi. To bayan shi maqamu Ibrahim kuma akwai Hajarul Aswad. Ai an ce ayatun ko wasu wata qira'a aka ce ayatun bayyana, ko wannan ayatun bayyinatun, ayoyi bayyanannu. Daga cikin wannan ayoyin bayan maqamu Ibrahim akwai ne, akwai Hajarul Aswad, ko ba haka ba? Hajarul Aswad duk duniya babu inda adda shi. Kwanan baya ina ta yi wata baiwar Allah ta ‘yata ce ta tambaya, abu ya ce akwai wata ibada guda ɗaya a duniya, akwai wata addu'a, wata ibada ƙwaya ɗaya a duniya wadda lokaci ɗaya ake yin ta, ba ta da wani lokaci duk duniya, kuma lokaci guda mutum guda ka iya yin ta. Wace irin ibada ce? Na ce wata a sun mutu abin ganga Hajarul Aswad. Kun taɓa ganin mutum biyu za su ci? Saboda haka in dai kana son ka sumbunce shi, an riga an mai abin da ba mai iya mutum biyu kansu bai shiga, sai dai mutum guda. To saboda haka yana ciki. Aka ce kuma da aka sauke shi da aljanna, fari fat kamar nono. Duk ɗan Najeriya sun je sun tattaɓa shi yau. Ko mutanen duniya, mutanen duniya ko mutanen duniya, an ce mutanen taɓi ne na mutanen duniya ya sa ya baki. Ban da shi akwai matsaf, a abin da kai mas'a, Safa wal Marwa. Duk duniya babu inda adda Safa da Marwa in ba can ba, babu inda za ka yi dawafi. An gane mu mai zaɓin shi. Mu dawo, akwai wannan Hajarul Aswad a Baitul Maqdis? Babu. Akwai wannan abin nan maqam Ibrahim a can? Babu. Ana zuwa ci ayi dawafi? Babu. Ana zuwa ci ayi Safa da Marwa? Babu. Waɗanda duk wasu abubuwa ne ayatun bayyana. Sannan akwai Zamzam, rijiyar Zamzam a can? Babu. Sannan tsuntsaye da suke abin ga suke yin kai kawo, ka sa ido da kyau in Allah ya kai ka. Irin abin da muke ce mai ƙauye ce Allah ko tsuntsu wannan baka mai ɗan kai da bindi haka, tana yawo yawo sama. Ba ka taɓa ganin wani tsuntsu ya gitta ta saman Ka'aba kai tsaye, sai dai ta gehe, ya bi ta can, Ya zagayo ta nan, amma ya biyo haka ya tsallaka yana da wahala. Ayatun bayyinat duk yana ciki. So saboda haka wannan mumayyizat shi ya nuna cewa ne a baitul abin Ka'aba, masallacin Ka'aba ya yi masallacin Baitul Maqdis. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallah a masallaci na ɗin nan a garin Madina kenan, masallacin haramin Madina, yana daidai da sallah 1000 a wani masallaci wanda ba wannan masallaci ba, sai dai Masjidil Haram, masallacin harami. Shi ko masallacin harami yana da lada, ko kuma sallah masallacin harami tana da sallah 100,000 a wani masallacin da ba wani. Sai ka sallah 100,000 sannan a baka ladan sallah guda a ciki. To kaga duka wannan a mumayyizat ne wanda ba a kwaɗa shi da Baitul Maqdis ko masallacin Baitul Maqdis. Sai ce fiha ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Ga wani kuma shi ma wata gaba, duk wanda ya shiga haramin Allah ya kasance amintacce. Bal ma malaman tafsiri suka ce ko amintar da shi. Labari ne ake basuwa, amma da ma'anar umarni ne ake basuwa. Ai fa aminu, man dakhalahu kana aminan fa aminu. Duk wanda ya shiga ce ya kasance amintacce, ko amintar da shi. To sai zama a jahiliya sai mutum ya je ya kwaɓa shirme ne, ya ciwo amanar mutane, ya abin da ya ga dama, sai to sai ya tare harami. Daga ya waɗu shi kenan ruwa ta sha. Ko an rawaito su hadisai a cewa Umar bin Khattabi a ƙarshen wannan aya yana cewa da zan ga wanda ya kashe babana Khattab, da mutum zai kashe babana Khattab ya shigo masallacin harami, in na gan shi ko tayar mahankali ko hantara ta ba zan ba. An gane? Ko hantara ta ba zan ba. To amma shin abin har yanzu haka ne? Sai ka yi zalunci sai ka waɗa harami a ƙyale ka? A hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa lallai ita Makka, haramin Makka, wuri ne wanda yake Allah tabaraka wa ta'ala shi ya haramta shi. Allah shi ya haramta shi, ba wani ba. Da wani zai zo ya ce muku, ya kafa hujja da yaƙi da na yi cikin Makka, ya kafa hujja shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yaƙi, kun ce ba yaƙi Makka, Annabi ya yaƙi Makka. Ku ce da shi, ni kaina Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ɗaga min, ya bani dama sa'atan min nahar, wani ɗan lokaci da rana. Sannan ta dawo da alhormarta, cewa Annabi ya faɗi wannan hadisi ne safiya ta kashe garin da aka yi fatahu Makka. Annabi ya miƙe ya ce lallai Makka fa tana da alhormarta da Allah ya haramta ta, babu wani wanda ya haramta ta in ba Allah ba. Ya haramta a zubar da jini ciki, ya haramta a kalli itace a ciki, ya haramta a yi kaza ciki, a yi kaza ciki. Saboda haka ko da wani zai ce to ai Annabi ya yi yaƙi ciki, ku ce mai nima Allah ne ya ɗaga min lokaci sa'atan min nahar, kuma yanzu daga lokacin kuma an sake ne kulle wannan damar, ba wanda zai je Makka ya yaƙi, an haramta, an haramta ila yawmil qiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma a cikin hadisin, don akwai maganganu da suka faru tsakanin Abdullahi bin Zubair da su Muawiya, lada iya sai an yi wannan dogon bayani cewa Abdullahi bin Zubair ya koma harami ya zauna, su kuma suka samu jani, ma'ana majaujawa, ana jifa, ana harbi wurin. Da aka kawo wani ya ce musu, don an tada mai zuwa ya je su kai farmaki a Ka'aba saboda shi Abdullahi bin Zubair. Subhanallah. Sai wani cikin sahabbai ya ce musu, in wani ya shugaba, ka yi haƙuri da abin da zan waɗi, na san ka sani, amma fa Annabi ya haramta a yaƙi a Ka'aba. Sai ce, eh, na san haka, amma Ka'aba ba ta kare jinin wanda ya gudu da jinin wani ya shiga ciki ya kwaɗi ya yi zalunci, ba ta kare wanda ya yi zalunci. Mutum ya yi zina ana nema ne a yanke mai hukunci ya faɗa Ka'aba. Mutum ya yi zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nema a kashe shi ya faɗa Ka'aba, ce a wata sha aryana. An gane? Saboda haka duk mutumin da ya yi wannan za a jawo shi a je a yanke mai hukunci. An gane? Ba za ka yi zalunci ba kuma Ka'aba ta baka kariya.
An ce Ibn Jamil, in ba na manta ba, ya faɗi wasu maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ne sai ya gudu ya faɗa Ka'aba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ibn Jamil, in ba na manta ba, ko wani suna mai kama da haka, ya ce in kuka same shi ko yana riƙe da rigar Ka'aba, ku kashe shi. An gane? Saboda haka man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga harami bai ci kayan kowa ba, bai sha kayan kowa ba, bai yi wani laifi ba, an gane, to amintacce ne, Allah ya ce ya amintar da shi. Shi yasa za ku ga ko rufe harami ma ba a rufe shi ko yaushe saboda aminci, ba a kulle shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira, ya ce, ya Banu Abduddar ne ko, ya ce ku sani, la tamna'anna ahadan, ku hana wani mutum guda wanda ya yi dawafi ga ɗakin Allah, ya yi sallah kowace sa'a ta dare ko ta rana. Saboda haka Makka in ka masallacin harami 24 hours buɗe yake, 24 hours. Amma masallacin Annabi wa Annabi bai ba da wannan dama ba ko, amma nan harami ko shi buɗe yake saboda aminci. Allah ya ƙara amintar da mu. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi ala nasi, ga wata gaba ita ma, lallai Allah yana da haƙƙi akan mutane da ya dora musu hijjil baiti, ziyartar ɗakin Allah, man istata'a ilayhi sabila. Wato ziyartar ɗakin Allah in an samu iko, dama rukuni ne min arkanil Islam, ko rukuni ne daga cikin rukunin addinin Musulunci. To in mutum ya samu dama, to menene dama? Ai man istata'a din Allah ce sai wanda ya samu dama, ko sai wanda ya samu dama. Sai aka ce, ya Rasulullahi, menene dama? Ko wata riwaya aka ce ya ce azzad war rahila. Ko wasu malamai suka ce ba hadisi ba ne, malaman fiqh ne suka yi ko malaman tafsiri ne suka yi ijtihadin su cewa ne abin da ake ce ma dama shine ka samu guzuri, ka samu abin hawa. Sai suka ƙara da ne amnu ɗariki, lafiya hanya, idan hanya ba matsala. To waɗanda in suka samu, Allah ya baka guzuri, Allah ya baka abin hawa, sannan kuma hanya lahiya lau, to wajibi ne mutum ya je ya yi aikin haji. Suka ce to ta yiwu a ce mutum guzurin da ya samu ko kuma yana da abin hawa, hanya lahiya lau, amma guzurin shi akwai kuma masu ƙwace kuɗi a hanya, masu ɗiba kuɗin mutum, wakasuna ko makasuna, ko wanda suke zaune cikin daji da ce kai masu sa igiya. Kwanan baya na ce alar kwada su bari mu riƙa sa igiya da Allah can bakin mu samu raban, ko ba haka ba? So irin wannan za su in za ka shiga yanzu za ka na cadi, ai kowa ya sani, kowa ya sani in za ka cadi, wanda duk yake tafiya ƙasa ya sani. Ka ji wani gurin sai a ce a sauke ka, ba cadi ba, wannan Nijar din za ka shiga da yawa da dadewa. In ka zo wasu gurare sai wasu mutane su tare bakin garuruwan su ce me, musamman su ne can cadi, sai a ce sai ka kawo kaza, ga bizar ka, ga komi ce mana. Akwai wani taki da suke in ka zo ka ba da visa, mu hanyar mutanen shafi, in ka ba da visa ka ce ga visa, ce ai ma tashiya shiftu lakin gurush wayan na akal akal wayan mu abin da za mu ci mu gida na abin da za mu ci. In ka ba su abin da ya kamata ka ba su sai kauce. In kuma ka yi rashin sa'a ka bari hannun su ya kai ga dukiyar ka, misali 30,000, 20,000, sai su karɓa. In kai wace hey hakuma akala, wani irin bagwa da larabci, wai hukuma ta ci kuɗi, amshi ku ce hukuma ta ci kuɗi, ko ba nan za ka kira a dawo da shi. Allah ya sa mu dace. Shi yasa muke cewa lokaci a mu Najeriya, tsakani da Allah, Allah ya taimake mu, akwai abubuwan da duk wahala da kuka muna yi, to akwai wasu abubuwan da sai ka wata ƙasa ka gane cewa mu muna cikin sauƙi. Kamar me? Irin wannan harajin na ba gaira ba dalili. Yanzu sai ka shiga ka yawo da motar ka ba ka da lasisi daga nan har Lagos har ta mutu ba ka da lasisi, sai dai in ka zo ga monsa sai a ce wuce, ga ofisa wuce, yan matsa ma ka ce ga 100 ko 200, amma wata ƙasar baka isa ba. So za ka Najeriya tana daɗin zama, Allah ne ya ƙara gyara mana ita. Amma wallahi wallahi ina gaya muku, ba ƙasar ta kai Najeriya daɗin zama, ba ita a duniya bisa ga abin da na sani. Na sha faɗin nan kuma sai na ji Dr. Abdullahi Gadon Kaya na faɗi, ba Makka ba.
Mun zo na Makka, ko ina ba kana da ɗan abin ga ID card ɗinka. In ba haka nan ba aka damƙe ka, yanzu sai Najeriya da safe ka sha koko da ƙosai. Ko ba haka ba? Ba za a saurare ka ba. Amma na Abuja in ka je kai ta yawon ka, an tare ka an ce ka ce kai ni shekaran jiya na sauko ban da abin. Ɗan Cada ma sai yi ka 'yanci saboda daɗin yawo, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Ina ga lokaci ya kusa ko? Sauran minti 9. Walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Kamar yadda muke cewa sabilan nan shine zad. Suka ce to ko da irin wannan mutane in dai guzurin ka ba zai raunana ba don ka tai ka ɗebi wani abu ka hihinta ka ba su, ka hihinta ka ba su, aka ce dole ka je ka yi aikin haji. Sai ke cewa man kafara, duk wanda ya ƙi ya butulce, Allah ya bashi abin aikin haji ya ƙi, fa inna Allah ganiyyun 'anil alamin, lalle Allah mawadaci ne dangane da bayinsa. In kana jin ciwon ka cire miliyan 8 ko miliyan 10 ka ba su wa aikin haji, bayan Allah shi da ya baka ya san kana da kuɗi miliyan 50 ko ba miliyan 50, amma sai ka ce ka ana aikin haji nan bana waye waye, ko baka yi ba. To man kafara fa inna Allah ganiyyun 'anil alamin. Aka ce al-kufru a nan shine butulci. Duk wanda ya butulce ma Allah ya ƙi, an gane, to Allah wadatacce ne akan bayi. Malamai suka ce ana kafa hujja da wannan wa man kafara akan lalle ashe ita faridatul hajji ƙarfi gare ta, inda har Allah zai ce duk wanda ya ƙiya kafircewa ne yayi, to ashe ƙarfi gare ta. Saboda haka bayin Allah, lalle lalle wanda yake da abin aikin hajji ya je ya aikin hajji, wanda yake da abin da zai aikin hajji ya je ya aikin hajji. Ko saboda me? Saboda ga aya Allah yana karanta mana. Tunda Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyyun 'anil alamin, lalle abin yana da ƙarfi sosai. Lalle Allah na son a ziyarci ɗakin Allah. Saboda haka mu ziyarci ɗakin Allah idan Allah ya hore mana. Allah shi hore mana. Kasancewa lokaci ya ƙarato, idan akwai tambaya ɗaya ko biyu gwargwadon fahimta mu ansa, idan kuma babu tambaya sai dai mu yi addu'a. Saboda kan mu shiga wannan aya akwai abin nan, sabon faifai ne za a buɗe kul ya ahlal kitabi ko? Na a nan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna addu'a ta musamman ga bayin Allah wanda suka riga mu lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka san bara mun zauna da su nan, mun yi tafsiri da su ko kuma wasu masallatai. Allah ba ka kawo rayuwarsu ba yanzu. Allah muna addu'a ka gafarta musu. Allah ka cika musu ladansu. Allah ka gafarta musu. Ya Allah, wanda ba su da lafiya na jama'a musulmi a gidaje ko asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, mu da muke da lafiya ka ƙara mana ita. Allah ka ƙara mana lafiya da tsawon kwana. Allah ka amsa ayyukanmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan bawa naka da ya ɗauki nauyin wannan covering na wannan karatu, Allah ka saka mishi da aljanna. Bukatunsa na alkhairi Allah ka biya mishi, wanda suke saɓanin haka nan Allah ka canza ka mai su alkhairi ka biya. Allah ka sa ya amfane mu duniya da lahira wannan karatun. Matasanmu da suke neman aiki, Allah ka ba su abin yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba su abin yi. Wanda suke karatu, Allah ka ba su ikon gama lafiya. Dattijawa magidanta da a cikin lalurori daban-daban na ciyar da iyalai, Allah ka sauƙaƙe. Allah ka kawo ƙofofi na sauƙi da rahama. Ya Allah, mun ga rahamarka, mun ga tallafinka, mun ga luɗufinka ya Allah. Abinci, rayuwa ta fara sauƙi ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Sauƙin ga daga gare ka ne kai kaɗai, ba ka da abokin tarayya ciki ya Allah. Ka ƙara mana sauƙin nan. Allah ka ƙara mana sauƙin nan. Wanda na yi asarori ta wannan hanya, Allah ka buɗe musu wasu ƙofofi na alkhairi, ka mai musu da alkhairi. Mu ka bar mana wannan ƙofa mu ci gaba da jin sauƙi ya Allah. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda na gina masallacin nan ya sanya sunan mahaifiyarsa, Allah ka sa albarka a rayuwarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mahaifiyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka anshi ayyuka. Akwai wani bawan Allah da ya kawo ni microphone cewa yana wa yayi sadaka jariya ga mahaifinsa, Allah ka karɓa mishi. Allah ta'ala ka karɓa mishi. Yan kwamiti sun yi rawar gani wajen shirya wannan tafsiri. Duk abin da kuka gani tsare-tsare da shirya tafsiri na ɗaukar nauyin, me ake cewa, malamai da wasu ayyuka ga su nan kuna gani a kai ana yi toilet da waye. Wallahi al'amarin yan kwamitin masallacin nan ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Da sauran kuma masallatan masallaci Su ma akwai su wanda ba su cikin kwamiti amma sun ba da gudunmuwarsu. Da duk wanda suka taimaka, ko menene mutum ya taimaka da shi, Allah tabaraka wa ta'ala ka biya bukatarsa. Allah tabaraka wa ta'ala ka saka mu da alkhairi. Mu da ba mu da ƙarfi, ya Allah ka hore mana abin da za mu yi. Allah ka hore mu, duk wanda bai da abin da zai taimaka, Allah ka hore mishi abin taimakawa. Allah ka ruwa mana asiri duniya lahira. Ya Allah, gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da yan uwanmu da abokan arzikinmu. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, wanda suka riga mu lahira da musulmi, Allah gafarta musu. Mu da muke raya, Allah ka raya mu akan sunna. Allah ka raya mu akan sunna. اللهم أحينا على الإيمان وتوفنا على الإسلام وآمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير وأكل الديدان. اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط إلى جناتك جنات النعيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu